Maciji cikin gidaje, banɗakuna da kuma ofisoshin mutane shine toshe ƙananan ƙananan ramuka da manyan su da kuma rufe wunduna da ƙofofi yayin kwanciya. A duk inda ka ci karo da maciji, gida, gona ko ofis, idan kuna nesa ka ƙara nisa, in kuna kusa da shi ka nutsu ka san ta yadda za ka yi ku rabu lafiya ba tare da ya cije ka ba. Ba saran ku zai ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24. Arewa 24 ta ku ci.
Ku tsaya gaban akwatunan talabijin ɗinku. Shirin Daɗin Kowa na nan tafi. Shirin da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Wai ashe wannan harkar ta Barau, wai fa wannan ce.
Baka taɓa komai
Shi Baba Ali saboda shi kansulan ilimi ne ko kai kuma Hafizu kamar kansulan lafiya ne, shi ke nan a ɗauki giran gaba ɗaya da kuɗin ka dukan a shirga in kun isa shege nake alfaran ba kun isa ba.
Abin da ya riga ya wuce ai ya wuce, ya kamata mu manta da komai ta ne.
Kaga Malam Ibrahim da ta kaka takura mu.
Wannan kuma taron naka ne. Inda ka shafa shi, dirgin gimin da kuke yi sun ƙare.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, ina in gidan ne?
Wa alaikum salam. Wa alaikum. Wa nake gani kamar Murja?
Ita ɗin ce kamar yadda idan ke nuna miki.
Ke ba na ce miki kin ƙara ganin fuskarki a cikin gidan nan ba?
A'a malama, kin ga dakata. Ni ba gurin ki na zo ba. Gurin amaryar gidan nan na zo, wato Lantana.
Ko ma gurin wa kika zo? Malama, fita ki ban min gida.
Lantana!
Na ce ki fita ki ban min gida kafin in miki illa.
Ni kuma shashashar ina ce, sakaryar ina ce ni zan tsaya wai har ki min duka sai ka ce ina bacci.
Abu za ki fita ba?
Lantana!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lami, wani irin rashin hankali ne wannan?
Babu ruwanki a wannan.
Subhanallahi, me ke faruwa? Lami, haka kawai saboda tsabar rashin hankali da gidadanci sai ki daki matar mutane?
Malam, munafunci fa matan nan ta mun.
Munafurcin me ta miki? Wani irin munafunci ta miki?
Saboda haka shikenan kuka mayar min da gida kamar gidan karnuka? To gaya min laifin da ta miki.
Malam.
Wallahi idan baki gaya min abin da ta yi miki ba, wallahi tallahi sai kin bar gidan nan yanzu yanzu.
To an ce ki faɗi munafurcin da ta miki idan har da gaske kike.
Gaya min munafuncin da ta yi miki in ji a kunne na yanzu.
Matan nan kaga irin.
Ki faɗa mana! Kin gani ko? Wannan ya nuna cewa ba ki da gaskiya. Wallahi, wallahi Lami, na gama tunanin abin da zan yi na dawo, wallahi ba zai hana ni in yanke hukuncin da zan yanke ba. Gara mutum yanzu ki bata haƙuri fa.
Malam, ba ta haƙuri kuwa?
Ai dole ne ki bata haƙuri.
Malam, ba wannan mata haƙuri kaga irin.
Mama.
Ke, sai na kakkarya ki yanzu yanzu nan. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Ki durƙusa ki bata haƙuri in ba haka ba.
Juyo, juyo ki gani, juyo ki gani, juyo ki gani, ta baki haƙuri. Durƙi ƙasa zaki.
Baba Daro, wallahi ka tsorata.
Baba na ciki?
Babanka aikin kwana ya je, har yanzu bai dawo ba.
Alhamdulillah, dama ba na son ne na haɗu da shi.
Amma me ya kawo ka, Badaru?
Malam Musa! Malam Musa! Malam Musa!
Malam Musa bai dawo ba ai.
Ha, kamar ya zaki ce bai dawo ba, bacin na ji muryarsa. Au, yau ma munafurtar tawa za ku yi kamar da kuka saba ko?
Munafurta kuma kamar yaya, Hansatu? Iya gaskiya na gaya miki, bai dawo ba.
Yau ka saba munafurtar tawa, ko yau Malam Musa ya saba dawowa gidan nan ranar girki na, sai nan ji kuna yan zantuttuka, eh, ba tare da izini na ba.
Wai dan Allah dan Annabi Hansatu, ke yaushe zaki girma ne? Na ce miki bai dawo ba, idan kuma baki yadda ba ga ɗakunan nan sai ki shiga ki je ki duba.
Ko ba girma ba.
Mama, dan Allah ki daina kukan nan haka, yayi yawa fa.
Mariya, babban abu bakin ciki na da Alhaji ya ce wai sai na ba wa Murja haƙuri. Har da sharaɗin ko in ba ta haƙuri ko kuma in ban mishi gidansa.
To mama, ai gwara da kika bata haƙuri, kina ganin yadda baba fa yake a fusace, da biki bata haƙuri ba ai sai ya yanke wani hukuncin.
Wallahi Murja ta ci amana ta, Mariya. Wannan zalunci da me ya kama? Ta zalunce ni. Kuma gashi ashe bakinsa ɗaya da Lantana. Tana sani Lantana ta aure min mijina. Wannan zaluncin yayi yawa. La isa tsakanina da Murja.
Wallahi mama ki ƙyale ni da su. Duk sai na yi maganin su kina zaune.
Kai, Murja ba ta yi ba.
To mana, to mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji Mato.
Allah ya gafarta malam.
Zauna mana, zauna mana.
Allah ya gafarta.
Ya iyalin Alhaji Mato?
Allah ya lafiya Allah, alhamdulillah.
To masha Allah.
San wala.
Alhaji Mato, lafiya na ga kai shiru?
Eh to, zan iya cewa lafiya amma ba kalau ba.
To, Alhaji Mato, me ke faruwa?
Ka san a matsayina na ɗan uwan Hajiya Fati. To na zo ne game da magana aurenku.
Hajiya Fati baiwar Allah. Ai wannan mata Allah ya dasa mun ƙaunarta a zuciyata. Da ita nake bacci, da ita nake tashi, da ita nake kullum tana cikin raina. Baiwar Allah.
Ikon Allah. Gashi ne kuma ta aiko ni akan ba ta son ka, tana so ka sauƙe mata. Na yi iya ƙoƙarin na ga na ba ta haƙuri, amma ta ƙi amincewa.
Alhaji Mato, anya kana hayyacinka? Za ka zo min da magana mara daɗin ji. Wannan wace irin magana ne ni kake gaya wa Hajiya Fati ba ta sona?
A Malam Ta'ala, ni ɗan saƙo ne, kuma na zo na isar.
Alhaji Mato, wani saurare da Allah, wani laifin ta gaya ma na mata?
Ko ɗaya, ta ce ne kawai ta haƙura da auren. Mun suke buƙata kawai shine ka sauwaƙe mata.
Alhaji Mato, a ina ka taɓa ji an saki mace haka kawai ba ƙoƙarin dalili?
A Malam Ta'ala, sanin kanka ne cewa har ba a zaman lafiya wani ɓangaren baya son auren, har zaman baya daɗi.
Kai da Allah ka tsaya, kai Alhaji Mato, kai Mato, ba sani ka fi ni ba, ka kiyaye ni, ka kiyaye ni, duk garin daɗin ko babu wanda ya sai sa saki Hajiya Fati. Kai ɗin me? Kai ɗin me? Kana da hankali kake zuwa? Dariya ma na baka? To ka tashi ka bar mun ƙofar gidana tunda ba da alheri ka zo ba.
Tunda aka ce Malam Ta'ala, zan kai maganar gaba.
Ba gaba za ka kai ba, ko ina ka kai, babu wanda ya sa saki matata. Na wuri matar ko tarewa ba ta yi bana sauta. Ban san baka da hankali ba Alhaji Mato, wallahi sai yau ban taba sani ba. Ha, ka ji suku suku kamar tsofan sassaƙin da aka kamar tsofan jemin bagaruwa, ni za ka zo kai waye shi yake. Kai, Me yasa?
Amma na hadal ladhi wajen dillaka mai tsukumin duniya rahama.
Gulma kai ma har kana saurara ka ji me nake. Saurara! Kai maza ka tayi ka je wajen Balki mai abinci ka nemo ma abinci kafin ya ƙare.
To malam.
Duk kun kasa kunne kuna za ku haɗu. Bakin ciki biyu ga nan ga can.
Badaru, sai da na gaya maka a waya na ce kar ka zo. Amma saboda taurin kai irin naka sai da ka taho ka baro aikin ka ka zo.
Babaraka, ba wai na ƙi jin maganar ki ba ne. Wallahi Allah na gagara samun natsuwa a wajen aiki na, kullum sai tunanin yarinyar nan nake. Babaraka, ina ganin ban kyauta mata ba.
Amma na ce ka bani lokaci ko?
Haka ne, lokaci. Lokaci zai iya tafi min da abin da nake so. Lokaci na karewa, babu wani gamsasshen bayani. Kullum yarinyar nan sai ta yi min waya, ba na ɗaga wayanta saboda ban san me zan ce mata ba. Shi yasa na zo da kaina.
Ka fi kowa sanin halin babanka Badaru.
To Baraka, wani lokaci ai kina iya shawo kan shi. Mijinki ne Baraka. Baraka. Dan Allah dan Annabi ki sake yi ma baba magana. Na san za ki iya shawo kan shi, dan Allah Baba Baraka ki haƙuri.
Shikenan. Insha Allah zan yi ƙoƙari zan zauna mai magana da shi.
Baraka! Hansatu!
Baban Badaru, Badaru babanka na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am. Haba! Haba! A wannan yanayi da muke fama da rashin tsaro, shine za ku bar ƙofar gida a buɗe, sannan tsakar gidan babu kowa, duk kun shiga ɗaki kun kwance ku.
A'a baban Badaru, ni fa ba laifi na ba ne. Hansatu ya kamata ka tambaya saboda kwa girkinta ne yau.
Ha, to da ranar girki na ne shikenan kuma ba zan shiga ɗaki na kwanta in sarara ba, shikenan kuma sai in tsaya gadin gida ko?
Ku dai ba a raba ku da sa'insa. Ni ku bani waje in je in kwanta, na gaji.
Malam Musa, ina zaka je ne? Yau ba girki na ne, ba a can ɗakin kake ba, na ka sa kai zaka tafi ɗaki ba ka ɗakin da zaka ba.
To ba dole in manta ba, na kwana na aikin dare ban yi bacci ba, na dawo gida kuma kuna nema ku caja mun ƙwaƙwalwa.
Are you tired of using non-qualitative materials, wrappers, veils, shoes and laces?
Do you want a unique designs for your weddings, photo shoots? The best quality and satisfying designs that you can't find anywhere.
FMK Clothing Nigeria Limited has a unique sense of style. Our prices are affordable for everyone and everywhere in Nigeria, Cameroon, Niger, Chad, Ghana, Senegal, and across the world. FMK Clothing Nigeria Limited is the perfect place for you. We have embellished super wax, embroidery atampa, sequins atampa, Swiss laces, voiles, Swiss atampa, Swiss brocade, veils, and Australian laces. Visit us at shop number 9 and 10, Gidan Zita IBB Way, opposite Sani Abacha Stadium, Quarry Market. Come to FMK Clothing Nigeria Limited now.
Likita, kunne na wani ƙara dum haka nake ji. Numfashi na yana sama yana ƙasa, ƙyar nake numfashi, ba na bacci yanzu gaba ɗaya.
Kusa da kai babu studio haka ko kuma club haka?
A babu irin wannan abubuwan.
Ko gidanka ko gidan maƙotanka ba na gu da suke da irin janareto mai irin ƙaran nan?
Kai, ina da inji ma mai masifar ƙara ga hayaƙin masifa.
Ok, wannan yanzu ka je famasi ka ba su, wannan kuma ka tafi gurin da ake sayar da bakin mai ka ba su.
Kai. Sa shiru hana ƙara hayaki no. Salamu alaikum. A bani wannan.
Wannan?
Eh?
Wannan?
Eh, shi za a bani.
Yawwa, Ammasco Oriya 40 kenan na babura da janareta. Kashi.
Na ce a bani sashiru hana ƙara hayaki no.
Shi ka faɗa kuma shi na baka.
Ammasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen
Na too much berekete, berekete,
Berekete.
Glo Berekete Plus Plus is here. Existing Glo customers will get 400% bonus on every recharge and 100 MB data bonus on first recharge of the month. New Glo customers will get 1,000 Naira welcome bonus. To act Activate, buy a new Glo SIM today or dial *777# for existing Glo customers.
Girki suke, mu je mu sha jini. Super kill, super kill, mutuwa kenan.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
To, to, to.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam, abincin gurin Bilki ya kare. Kuma na zaga duk inda nake tunanin zan samu abinci, wallahi ban samu ba. Sai na gurin mama Informa, shi ma teba ne kawai ya rage malam.
Kai, ba zan ci teba ba, ka raba da cin teba ba, zan ci abincin wajen mama Informan nan ba. Na ce ba zan ci teba ba, abincin mama Informan nan kowa ba zan ci ba. In za ka ci ka je ka ci.
Wallahi malam, mu ma muna shan wahala gurin samun abin da za mu ci wallahi. Ni ko na maman Informan ma na samu ci in yi malam.
Maharazu, na hana ka ci, ni dai na ce ba zan ci ba. Ka kiyaye ni, yau na tashi dai ba sa'a. Ga ɓacin rai, ba magana mai daɗi, ga rashin abinci.
Wallahi malam, da ka lara babu azumi ai da mun huta malam.
Ka rabu da maganar azumi. Na je na je na yi ta dawo taƙi. Saboda na auri Hajiya Fati dan na yi amarya. Kuma in baka manta ba, lokacin da zan auri Adamu haka aka yi ta yi wannan tungur ɗin da ita, to ka ƙyale ta.
To malam, yaushe an ta mu da tare?
Kai, ba na son gardi da munafurci. Kai, duk harkata kana ciki kana kallo kana samun ido. Ba ni kuɗi na je wajen Lamin nemi gurasa. Ba ni. Ka tashi ka tafi ina ya sha'ani.
Bari a mai da filastin ciki.
Wai ku dan Allah dan Annabi, haba. Ya kuke so in yi ne? Haba.
Lallai Lantana. Yanzu na tabbatar da lallai ke kike mulki yanzu a cikin gidan nan.
Ai kaɗan ma kika gani. A'a, aikin sallah mun ce ita zuma ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku.
San da zuwa, Alhaji.
Yawwa.
An dawo?
Na dawo.
San da zuwa.
Yawwa. To ga maganin ko?
To maganin ne.
Eh.
San da zuwa.
Sannu Murja.
Yawa sannu.
Ya jikin kuma?
Da sauƙi.
So Allah ƙara lafiya. Amarya?
Na'am.
To ga wannan kuma sai ki bata.
To.
Ta hau mota.
To shi kenan.
Eh. Ah, Murja? Na ce ba? Da Allah da Annabi, wannan abin da ya faru. Da Allah kada ki yarda mijinki ya ji labari. Saboda kin san ita fitina an san farkonta amma ba a san ƙarshen ta ba.
Gaskiya.
Yawwa, idan wannan abin sai ki ga wani abin ya afku kuma na daban. Da Allah da Annabi ki shiru da bakin ki, kin ji?
A'a, haba Alhaji, ba komai wallahi, tunda ka sa baki ai zance ya riga ya wuce.
To na ko gode ƙwarai da gaske. Na gode. Amarya?
Na'am.
Zan fita saboda mutane suna nan suna jira na.
Eh, gaskiya kan gaskiya.
Eh.
To a dawo lafiya.
To na gode ko?
Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Amin, amin, amin.
Allah ya tsare min kai.
Amin.
Sai ka dawo. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Tas! 5,000 ɗin ki ga su cas. Amma fa sai da jiki ya tsami fa.
Ba komai. Ni gaba ta kai ni. Tunda wata 5,000 nan ta samu, ba komai.
Allah ƙawata.
Sosai ma kuwa.
Haka.
Wai ni Lantana? Wai me nufin ki? Haka zan zauna a cikin gidan babu wani kawai ba komai, haka zan yi jinya babu wani dan farfesun kaji?
A'a, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Murja, ai farfesu na kaji sai kin cikin tuwo. Kar ki damu.
Yanzu na ji batu. Ai ko in dai haka ne yau a cikin gidan nan zan yi ni. Ina nan.
To ba matsala. Bari in je.
Banda wannan zancen kwana.
In dai tita zai yadda. Bari in je in dawo.
Na ji dukkan bayanin Kale Mato. Sha'anin auren Malam na Ta'ala da matarsa. Duk lamarin a zauna shine yafi alkhairi. Amma rabuwar nan take bagani cewa a raba a rabu ta gaji ba daidai ba ne.
Yallaɓai.
Alhaji.
Ni kaina shawarar da na bata kenan.
Na'am.
Amma ta tsaya kai da fata akan lallai sai ya sake ta. Sannan kuma Fati ba yarinya ba ce.
Haka ne Alhaji.
Ita ta kawo shi. Sannan kuma ta ce ba ta son shi. Saboda haka ina ganin rabuwar shi ne mafi alkhairi.
Duk da yake ba mu san dalilinta na yin haka ba, Allah shi kaɗai ya sani.
Gaskiya ne.
To, ni dai akan wannan amari zan je zan yi nazari, amma ina roƙonka akan ka ba ɗan lokaci ɗan taƙaitacce wanda zan yi nazari a kai. Duk irin abin da ya zamanto cewa na yi nazari a kai, zan aika a kira mun kai. Ko ba kamar sabo?
Wannan haka ke, ranka daɗe.
Yawwa.
Kuma ranka daɗe, dama ana samun irin wannan.
Na'am.
Kaga dai auren nan ba daɗewa aka yi shi, kuma sai ga fitina ta biyo baya. To kamata yayi Alhaji ka sake komawa gida ka zauna da Hajiya, ka sake tausarta ko Allah zai sa ta haƙura.
Haka ne.
Kaga sai a dawo a zauna lafiya. Ko kuwa labai?
Haka ne. To kai dai kamar shawarar da shi ma Malam Sabo ya faɗa. A je ɗin a daɗa rarrashinta.
Shikenan.
Ai rabo ba ta da amfani.
Ba amfani.
Babu.
A haƙurin dai shi ne.
A yallaɓai, ga wannan haɗin tafa ne.
A'a, na gode Alai Mata. Wannan ai tamfan na karɓi cin hanci ne. Tunda buƙatar ka ce ta kawo ka wajena. Inda kamar ya zama tushe ba buƙatar ka ce ta kawo ka wajena ba, to zan iya karɓar su. Amma in na karɓi wannan, tamfan na karɓi cin hanci ne. Ni ko ba na buƙatar karɓar wannan abu. Eh, shine. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amma yallaɓai, wallahi har ga Allah da zuciya ɗaya na baka wannan. A matsayin ihsani ne wanda na saba bayarwa.
Alhaji, ni ba zan iya karɓar su ba, saboda wata manufa ce daban ta kawo ka. Inda kaman ka zo ne fi sabilillahi da kake faɗa, ka bani shine zan karɓa. Saboda haka na gode, Allah ya saka da alheri.
Ta yake yallaɓai.
Yawwa.
Kan yi zan tafi.
To Allah ya kiyaye.
Sai na da gare ku.
To Allah ya kiyaye. Sai ka ji sai ka ji kiran nawa.
Allah
Allah ya kiyaye.
Yallaɓai.
Man Sabo.
Kamar ba ɗazu na je kana maganar irin hali na matsin rayuwa da ake ciki ba, kuma na ga bawan Allah nan ya zo ya baka isani, ka ce ba za ka karɓa ba.
Man Sabo.
Haka daɗe.
Ka dinga sawa zuciyarka cewa Allah shi ne bai baiwa bawansa.
Gaskiya ne.
Ni ba na karɓar cin hanci, kuma ba na ra'ayin karɓarsa. In dan Allah ne zai bani, ai zai bani din dan Allah. Amma wannan wata manufarsa ce daban yake son ya samu biyan buƙata a kai, shi yasa ya zo ya bani wannan kuɗi. Saboda ni abin da nake gani cewar Ubangiji wa Allah wata'ala shi ne yake arzuta mutum, kuma shi ne yake talautar da mutum. Ina zaune a nan faɗin nan tawa, Allah zai kawo min rabona na halali, ba wanda ya zama cewa na haram ba.
Kuma gaskiya ne.
Ehe. Saboda haka ni na yaƙi da zuciyata, kuma Allah Ubangiji ya taimaka min.
Alhamdulillah. Na leƙa tsakar gida ba kowa ba motsin kowa. Don haka Badar, kai sauri ka fita tun kafin babanka ya dawo.
Ba Baraka.
Na'am.
Ba zan iya koma wajen aiki ba saboda na yi taking excuse ne na fito. So saboda idan na faɗa min baba ba zai masa sai na koma.
To yanzu Badar, ya kake so ni? A ina za ka zauna kafin in yi masa magana?
Zan je gidan su Wizi in zauna. So duk abin da kuka tattauna sai ya sanar da ni.
Shi kenan ma hakan yayi. Kawai ka je ka jira wayana. Kar ka dinga fitowa don Allah Badaru. I sauri ka tafi.
Shikenan.
Ka kare fuskarka. Shi kenan.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida Bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida Bread? Mafi mishkila.
Rufaida Bread ga daɗi ga
20,000 naira for free. 20,000 naira bonus.
Is your line blocked? Then move to Glo.
I'm reconnected.
Because we all reconnected and it's simple, simple.
Dial *109#
and link your NIN to your new or existing Glo number.
Get up to 20,000 naira for free with Glo.
20,000 naira bonus free.
Yes, so free.
Niger, what are you waiting for?
Mommy.
What?
Salima cake.
Okay. Okay, let's start with you. You?
Banana.
Yes. Oh, stop. Why are you putting on your socks?
It is Okon that is my Salima cake yesterday.
Why would you eat that cake?
Salima cake on they call me.
How would you shut up? Salima cake mixed with pure eggs.
Kai ɗan Amerika, mun gaji da wannan yaudarar taku. A gaba ɗayan mu nan a satin nan ba ranar da ba mu zo ofis ɗinku ba sai ku yi ta mana yawo da hankali. To wallahi ko ku ba mu kuɗin mu ko kuma wallahi mu ɗebo 'yan daba su sassara ka a gurin nan.
Haba abokina, me ya kawo maganar 'yan daba kuma? Kana gani yanzu a gaban ku ne magana da oga yana zuwa. Ku ƙara haƙuri, da zarar ya ƙara so kai za a fara biya.
A ba magana a fara biya. Kawai eh.
Ku dakata.
Ko ka ba mu kuɗin mu ko kawai mu ɗau mataki da
Final, ku dakata, ga mai gayya mai aiki ma ya ƙara so.
Eh to mu je din kawai, mu je kawai a ba mu kuɗin mu. Kawai a sallami kowa a bashi kuɗin su. A kawai za a raina mana hankali, a ba mu kuɗin mu. Da kuɗin mu aka sai motar ai. A ba mu kuɗin mu. Wallahi ko a ba mu kuɗin mu ko mu ƙone kamfanin. Sai mu ƙone kamfanin wallahi. A kawai eh a ba mu kawai a ba mu kuɗin mu.
Ku yi haƙuri.
Kawai a ba mu kuɗin mu. A kawai.
Dantani, dan Allah ne taliyar yaran nan bata gamsar da ni sosai ba. Da Allah abin da nake so ka dan sa min shayi ka haɗa min da biredi. Biredin ɗan zunguru sosai. In ya so gobe in na zo na ba kuɗin.
Ka ji gun da ka ɓata magana da ka ce gobe. Ai yanzu ɗan tanin yanzu ka bani kuɗi a hannu, shayinka da biredi a gabanka. Shine.
Amma Malam Tsarha, wani irin rumbun ciki ne da kai dan Allah dan Annabi. Ina nan faɗan ta ya dafa maka taliyar 'yan yara guda biyu da kwai rusa-rusa ƙwaya huɗu. Aka fashe ma aka soya, yanzu ka kau da shi kuma kana harin a baka shayi da katon biredi. Dan Allah dan Annaba dan Malam Tsalha, wani irin ciki ne da kai? Sai ka ce wanda yake ci da aljanu?
To kai ɗan Bayero, ina ruwanka? Kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano, ɗan Bayero.
Rabu da shi ɗantani. Na lura kwanan nan ɗan Bayero ya samo sabuwar sana'a ta sa ido, domin duk inda na motsa sai ya tanka min.
Jama'a kaji ɗantani, wai har kura ce za ta ce wa kare mai. Dan Allah dan Annabi Malam Tsalha, ka kaf garin nan na daɗin kowa kana tunanin ba wanda ya san kana ɗauke da wannan cutar ta munafunci da sa ido da annamimanci na masu bacci kuke, amma kai idan ka ƙwaya ɗaya ne kake bacci, ɗaya na buɗe, kana kabari ma kana hangen na duniya na wani kake hari.
Kaga ba zan yadda ka zo rumfata ka ringa ciwo mutum mutunci ka wulaƙanta shi ba, zai yiwu ba.
Ba maganar cin mutunci ba ne ɗantani, magana ce ta gaskiya na gaya masa. Me abincin mutunci a nan?
Ɗan Bayero, wallahi ka shiga titayinka. Ka san ni ba sa'an wasan ka ba ne ba ko?
Ku dai ba yara ba ne.
Ha, na dai gaya masa, ai matsoraci ne.
Kai.
Bai san me yake ba.
Kai. Bayan Tsalha, ina kuɗi na, ban kuɗi na. Ban kuɗi na!
Wani kuɗi kuma?
Kuɗin da na saka a kamfanin ku da kai da Barau. Hannu da hannu na ɗauki kuɗin nan na baka. Yau gashi wata da watanni kenan babu ribar ko sisin kwabo, ba amo ba labari. Na nemi ma ku bani uwar kuɗin nawa sai wani walagigi ake ana wani wasa da hankalina. Da haka bani kuɗi na ko kuma in ci maka mutuncin da baka taɓa ganin irinsa ba.
Malam Audi, ya haƙuri da Allah, sake shi sai ku sasanta.
Ɗanta ne, magana sasantawa tsakanina da wannan bawan Allah bai taso ba. Ka tambaye shi gashi nan, sau nawa nake buga masa waya yana ɗauka. Shi kansa Malam Barau ɗin ma baya ɗauka. Don haka na gaji da wannan wulakancin. Mu je kafa da kafa Ka karɓi kuɗi na ka bani, domin kai ne ka nuna min wannan kasuwancin. Ashe nan mota alfa ka ɗora ni.
Malam Audi, ka ɗan yi min haƙuri dan Allah dan Annabi. Zan je in samu Alhaji Barau ɗin, in ya zo sai mu yi magana da shi, sai a san yadda za a yi da kai.
Baka san abin da yake faruwa ba ko?
Me kuma ya faru?
Jama'a suna nan sun taru cunkus, sun yi cincirundo, kowa yana cewa a bashi kuɗinsa. Sun je ofishin naku ma Malam Barau ɗin baya nan, sai dai wannan shashashen yaron naku TK. Don haka kai ne ka tallata min wannan kasuwanci. Mu je kafa da kafa ka bani kuɗi na, a zauna lafiya.
Gaskiya Malam Audi, ka bani mamaki har da ka zuba kuɗinka a wannan kasuwancin na mara tabbas. Kaga ɗan bayaran nan a zaune. Shi ya fara zuwa min rumfan nan da maganan Big G Investment. Na ce masa ni ba na cikin irin wannan kasuwancin, na san wannan kasuwancin nan gaba ba mai ɓullewa ba ne ba. Ya za a ce ka zuba ₦10,000 ka ɗauki riɓanta a wata ɗaya? This is na lie, in ji Bature.
A'a, Ɗantani, ni na amfana domin ni ganau ne ba jiyau ba, nan na zo maka da shi, na karɓi rabona, sai dai in shi ne ya karɓi kuɗinsa bai je ya kai masa kamfanin ba, amma ana yi da gaske ne, ni na gani.
Kai, mu je ka bani, mu je kan ofishin naku ka bani kuɗi na kaji. A kirgo min kuɗi na. Kafa da kafa ga ni ga ka, a kirgo min kuɗi na ka bani kaji ko?
Ku daure ku sasanta ne.
Tashi mu je. Tashi mu je. O kaji, mu je. Mutumin banza, mutanen wofi wala.
Da wai shayi zan sha.
Shayin banza, mu je. Ga dawo ka sha daga baya, mu je.
Ah! Kaga abin da ka jawo masa ko?
Ba fa ni na janyo musu ba fa.
Duk abin da ya faru kai ne sila.
Ɗantani, ya haƙuri da Allah, ba ni minti ɗaya dai, ina zuwa za ka ji komai.
Duk dai abin da ya faru kai ne sila. Mai hali ba zai canza ba.
Assalamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Ina neman afuwarku da ɗan jinkiri da aka samu ban fito ba, a yi haƙuri.
Ba komai, ba damuwa, honorable.
Kamar yadda kuka sani, shi Honorable Jazuli shi ne daman ya kirawo ku a matsayin ku na 'yan jam'iyya domin mu tattauna kowanne mu ji irin 'yan bukatunsu, tunda Allah ya sa gidan ya faɗo.
Gaskiya ne wannan, honorable. Sanin kanka ne, jam'iyya ba ta ci gaba sai ana jiƙa makoshin 'yan jam'iyya.
Haka yake.
Wa'innan mutanen sun taso sun zo domin jin giran ya sauka. Azumin da suka daɗe suna yi, ya kamata lokaci ya yi da za su yi buɗe baki. To dalilin da ya sa suka zo kenan, a ba su kasansu, su ma su yaga su je su kashe gararin gabansu. Amma Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ɗan Jummai.
Yawa, ranka daɗe.
Na'am.
Gaskiya ne wannan magana. Kai dai ka san wahalar da muka sha. Ko ba gaskiya ba? Da ni, da Tani, da Hajiya Nafisa. Ko ba gaskiya ba? Yawwa, da mu aka yi gwagwarmaya, aka faɗi, aka tashi. Yau kuma komai gashi na raba-raba a ƙasa. Saboda haka mun je ana ta kai mutane, wasu a kai su Dubai, wasu a kai su Saudiya, wasu a siya musu motoci. Muna nan zaɓe. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawa, to kuma azumin da muka yi yanzu ya kamata a ce mun zo mun sha ruwa mun sauke. Tunda dai abin nan ya zo, muka ce to ya kamata mu san matsayinmu. Yawa, to wannan shine dalili. Yawa, ya kamata a dube mu, ranka ya daɗe.
Kai kuma fa?
Wani abu ni buƙata ta ba wata babba bace ba. Bata wuce a kai ni aikin hajji ba, sai aure da nake buƙata.
Yaro ya isa aure.
Kai! Auren naka da zuwa aikin hajji shine ɗan ƙaramin abu? Kai, kai na, canja. A dai ɗan nemo ɗan abu ɗan sassauƙa wanda za mu iya. Eh, ko ba gaskiya ba ne? A to alhamdulillah. Tunda an yi wasa an yi dariya. Ko ba gaskiya ba ne? A kwantar da hankali, wannan duk mai sauƙi ne. Shi ɗan Jummai kai nawa ne. Eh, insha Allah za ka tafi zabi a gidanka, kwantar da hankalinka. Saboda haka duk wannan bukatu naku mun ji. Kuma da ni da Jazuli za mu je insha Allah mu gabatar da ciyama.
Gaskiya ne.
Kana
Ta kuka, me zan maka ne? Kin san yaro ba zai iya magana ba, sai kuka domin nuna ba shi da lafiya. Duk lokacin da yaro ke da mura, zazzaɓi ko ciwon haƙori, ba wa yaronki Bonabe. An yi maganin Bonabe daga kamfanin Bond Chemical Industries Limited. Kuma za a iya samun Bonabe a duk gidan maganin da ke kusa da kai. Idan yaro bai samu sauƙi ba, bayan kwana 3, tuntuɓi likita.
20,000 naira free bonus.
20,000 naira for free.
Is your line blocked? Then move to Glo.
I'm reconnected.
Because we've all reconnected and it's simple, simple.
Just link your NIN by dialing *109#. Yes, so 20,000 naira free bonus.
20,000 naira free bonus.
Free.
You glow, I glow, we go to Glo.
The beaming and boisterous performance of an engine lies in the premium quality of its lubricant. At Amasco International Limited, the fastest growing independent and trusted lubricant brand in Nigeria, our lubricants are blended with this unique ideal as a guiding principle. With an array of over 15 brands of lubricants technologically blended to cater to all categories of automobile engines, marine vessel engines, industrial machineries and many more, our advanced multi-grade lubricants ensure high engine performance and cleanliness in the toughest of terrains and weather, gear stability at high temperature, deposit and sludge formation control while preventing engine wear and tear. For us at Emasco Lubricants, your engine maximum performance is our priority. Emasco Lubricants and Petroleum Products, the brand you can trust.
Sunana Ahmad Mustapha Gulu, ni ne shugaban sashen ɗaukar hoto na tashar Arewa 24. Ina ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoton Kwana 90 da Daɗin Kowa da kuma sauran shirye-shirye mallakin tashar Arewa 24. Bayan aiki na yau da kullum, ni mai sha'awar shiga daji ne a lokacin hutu ko ƙarshen mako domin kama ƙwari ƙanana da manya kamar irin su maciji da sauransu. Kowane ɗan adam yana da baiwar da Allah ya masa da kuma irin abubuwan da yake sha'awa. Abin da nake sha'awa shine farauta.
Maza su ake kira, kiɗa shiru maganganu.
Ba haka kawai nake kama maciji ba, da akwai dalili. Maciji mugun halitta, cizonsa yana iya kashe mutum cikin minti 5 kacal. Hanyoyin da ake bi wajen kiyayewa daga shigowar maciji cikin gidaje, banɗakuna da kuma ofisoshin mutane shine toshe ƙananan ƙananan ramuka da manyansu da kuma rufe wunduna da ƙofofi yayin kwanciya. A duk inda ka ci karo da maciji, gida, gona ko ofis, idan kuna nesa ka ƙara nisa, in kuna kusa da shi ka nutsu ka san ta yadda za ka yi ku rabu lafiya ba tare da ya cije ka ba. Ba saran ku zai ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24. Arewa 24 ta ku ci.
Bad. Badaru. Ha, Badaru, me ke damun ka ne wai? Eh? Ya za ka zauna tun ɗazu a nan sai tunani kake yi ne? Me ke damun ka, Badaru? Badar, kabba ka je ka sa kanka a masifa da bala'i akan soyayya yarinyar nan ba. Ka jefa mu, ka jefa yan uwanka da abokan arziki. Ka ga damuwa? Damuwa babu masifa kala-kala da baya iya jawowa. Don haka Badar, ka nutsu ka san me ya kamace ka. Eh? Yanzu ga abinci nan, tun ɗazu ka kasa cin abinci. Eh? Yanzu wannan aikin naka ma ka mai da hankali ma ba ka mai da hankali. Badar, wace irin matsala kake so ka sa a rayuwarka ne a cikin ne wai? Akan wata soyayya.
Wallahi ba zan taɓa samun natsuwa ba idan baba bai amince in aure Sha'awa ba. Idan ba haka ba, ban san ya rayuwana za ta kasance ba. Man, irin ka gani, I am irin deeply in love. I don't know.
Allah sarki Badaru. Lovable. Lovable. Sorry sir. Sorry sir. Tuwale babali.
Tanko, ranka ya daɗe.
Zan baka list na mutanen can ka duba, domin bana so magana ta bazu cikin gari.
Ok, oga.
In na baka list ɗin ka duba, duk wanda ya zuba jarinsa daga 50,000 abin da yi ƙasa, ka ba shi ribarsa ta 5,000.
To yanda ka ce haka za a yi.
Wanda kuma duk ya zuba jarinsa 50 zuwa 100,000, shi kuma ka ba shi 10,000.
An gama, oga.
Yawwa, idan kuma wanda i zuba 100,000 ne zuwa sama, to shi ka ce ya same na ofis.
To shikenan, an gama.
A ina Malam Tsalha ne?
Eh, Malam Tsalaha bai karaso ba, amma ina tsammanin yana kan hanya. Ka san shi da ɗan tsegume-tsegume a garin Daɗin Kowa, amma yana gab da karasowa.
Shikenan.
Fatima Dogo, come on man, you are winning. Allah kiyaye.
Ya sauri mana waje. Gafara, gafara sando Allah. Haba. Kai.
Yawwa.
Ina Barau yake? Yana ina?
Yana ofis.
Wanda ya fito?
Yana cikin ofis.
Gani nan.
Yawwa, kai ban kuɗi na kaji, in ba haka ba in yaga maka rigar mutunci. In ya matsa al'amarin ofis ɗinka yanzu nan.
Haba Malam Audi. Wata irin magana ce haka? Da girman ka da komai, Malam Audi.
Kuɗi.
Tanko. Duba list ɗin nan, ka duba sunan Malam Audi. Ka ga abin da ya zuba.
Oga, 50,000 fa ya zuba fa.
Ka ba shi ribarsa ta 5,000.
Nawa? Aka yi tsaya. Me kake nufi 5,000? 5,000 fa kace?
Malam Audi. Ji mana. Wannan ribar da ka gani ta 5,000 riba ce wadda za a rinka baka duk sati. Waccan 50,000 kuwa ita wannan tana nan a ajiye, ita za a rinka juyawa.
Alhamdulillah. Yau haka za ka yi bayani ai. Yau ka ga rashin bayani na irin wannan. Eh kai, Tanko kake ko karo ba ni 5,000 ba zan bi wannan layin ba ka sani.
Tanko, a duba ka bashi 5,000.
Ba ni, ba ni, ba ni.
Shi ne oga, kawai mutane ba za su rinka aiki da kwakwalwarsu ba, sai su nemi su rinka ci mana mutunci. Ba haƙuri ba komai, tsabar talauci.
Malam Balauri kuma nawa za a ba?
Amma dai dan bayar baka da godiyar Allah. Duk garin nan wane ne ya karɓi riba kamar wadda ka karɓa duk garin Daɗin Kowa? Gashi nan ka je ka yi bulbul da kai, amma har yanzu baka gode Allah ba. Dan haka ba abin da zan baka.
A'a.
Gaskiya ne oga, ba wanda ya samu riba kamar shi.
Kai, duba, duba na ba da kuɗi na. Man shugaba ce ka fita daga nan, ba ma buƙatar Get out of here from here.
Je ka waje da Allah.
Get out of here from here. Babu abin da za baka, get out of here. From here, get out of here. Akwai rigima. Kamalu Sabiu.
Mai girma ciyama, na san kana da buƙatar ka ƙara komawa kan kujerar nan. Ko ba haka bane?
Gaskiya ne ranka shi daɗe.
Kuma koma wannan kujerar ranka daɗe ba fa zai yiwu ba har sai an jika hantar 'yan jam'iyya.
Gaskiya ne abin da yake faɗa.
Honorable Nuhu da Honorable Jazulu kun bani mamaki. Domin an yi wannan maganar na ga ai ba mu conclusion ɗinta ba. Mun zauna a house mun tattauna kuma ba mu gama ba, mun sake sa rana da za mu sake zama. So kuma har ga Allah ne barin gaya muku. Ni ina ga motion ɗinsu na mu raba 80% ya zama ɓangaren lafiya da ilimi. Albashi kashi 20 ya zama bashi a ɓangaren da ya shafi walwala 'yan siyasa. Ni wannan shine abin da ke zuciyata.
Ina son fa ciyaman ya sani, kar ka manta ciyaman. Kai ne kake bin mutanen Daɗin Kowa bashi, ba Daɗin Kowa ce take bin ka bashi ba.
Wannan magana haka take.
Domin duk kuɗin lokacin gaman Daɗin Kowa, kayi ƙananan asibiti, kayi ƙananan ajujuwa, duk wani aikace-aikace da ake a ƙaramar hukuma kayi, kuma babu a taɓa yin ciyaman mai aikace-aikace irin ka ba a Daɗin Kowa.
To, me ya rage yanzu yayi?
A hanya ɗaya ce, Ranka daɗe, hanya ɗaya ce kawai da za mu a jika 'yan jam'iyya a yi musu walwala da jin daɗi, shine kawai fa.
Abin da ya rage maka faran kai daɗe. Banda wannan ba abin da ya rage ba kuma ranka ya daɗe, ka gane ka sani mu masoyanka ne. Duk garin nan ba masu ƙaunar ka, masu son ka in ba mu ba. Ko ba haka ba ne? Shi yasa muke baka wannan shawara, ranka ya daɗe, ka duba ta.
Ai tunda har kana da buƙatar ka koma kujerar nan, mu fa wallahi koma ba za ka koma ba, mu ko kotu ne mun kai ka To bari kana so.
Sai mun kai ka, sai ka koma wallahi.
Ciyaman, abin da ya fi sauƙi shine a nemo 'yan jam'iyya da delegate, a yi musu hidima, a saka musu lalitar gwamnati, su shaɓi roman dimokuraɗiyya. Wallahi ciyaman, ka sha mamaki.
Sai ka koma wallahi.
To amma fa kar ku manta. Ka san muna da matsalar house ɗin ya rabu kashi biyu. Kaga Baba Ali da Honorable Hafizu. To wannan fa kun san sai a hankali.
Ranka shi daɗe, wa'annan da kake gani ka ƙyale su, yara ne fa a siyasa. Ranka shi daɗe, kwata-kwatan akan keken bera suke tafiya. Ranka shi daɗe, ka ƙyale mu ne muke siyasa, mu ne 'yan siyasa, mu muka san siyasa, ko ba haka ba ne?
Wannan haka
Da abin da za a yi mu za mu, ranka shi daɗe.
To honorable, haka ne, mu nemi hanyar da za mu kama wa'annan honorable su nama a hannun house.
Harkar lokacin gamman fa harƙalla ce a cikinta, to kuma harƙallan nan can ba wacce baka iya ba.
Wacce ban iya ba.
GPN ɗin nan fa shine zai canja motar nan tamu gaba ɗaya. GPN ya canja mana kaso 80 ɗin can a mai da ita harkar walwala, kashi 20 a sa a harkar lafiya, a harkar ilimi. Su kuma ina gaya ma cewa ma a rufe su.
Yi za ka yi. Honorable Dahu, yi yasa nake son mu'amala da kai.
A haka wallahi.
Albihirinka.
Goro can.
In dai Allah ya sa muka kai gaci, muka samu wannan hawa na biyu muka koma, ina kyauta zan kai za ka yi mataimakin shugaba.
Allahu akbar, na da iko yake. Jazuli, baka taya na murna ba.
In taya ka murna kamar yaya? Tun yanzu an fara raba mukami ana baka naka, ni kuma ranka shi daɗe, ni sai ka gaya min, idan ka ce ga nashi mukamin sai ka ce ni ma ga nawa.
Kai haƙuri, sai a baka bulaliya, me a ciki ne?
Ba magana hayaniya ba ce, Ubangiji Allah ya kai mu ga nasara. In Allah da mun koma wannan mulki, kai ma da kai za a yi shi.
Ranka ya daɗe.
Komai da kai za a yi shi.
Gaskiya an ka sha kai. Sadiq, wa'annan a da su gidajen iyayen su kuntau. Ke ba ku je, ku je.
Koran mu kake yi?
A'a, na me? Haka yake da saura ba. Na gode.
Me wannan?
Boxer.
Boxer.
Wannan na feshi ne. Kin ga har da na kunnawa.
Gaskiya ne boxer. To ina kazan tawa take?
Kazar ki tana falo.
Za mu ji daɗin bacci sosai.
Har da mun shari.
Fesa Boxer maganin sauro na feshi 6 ko kuma ka kunna Boxer maganin sauro mai hayaki da daɗin ƙamshi don kai bacci cikin nutsuwa.
Does your toothpaste give you complete fresh protection? New Close Up Toothpaste Complete Fresh Protection takes care of your 5 important oral care needs. It gives you strong teeth, prevents tooth holes, cleans deeply, fights bacteria, and gives you fresh breath. Complete fresh protection from Close Up.
Kai Malam Tsalha, kai Tike, ku tashi ku bazama cikin gari, ku nemo mana kwastomomi waɗanda za su zuba hannun jari. Idan ba haka ba, za ku iya rasa aikinku, domin na fara ganin alamar danja a ofis ɗin nan.
Haba oga, ko za ka yi kora ma, ai bai kamata ka haɗa da ni ba. Kwastomomi nawa nake kawo maka ofis ɗin nan da yawa.
To, shikenan. Yanzu ku tashi ku je, ina nan ina jiran ku, ku kawo min report ɗin abin da kuka yi.
Okay, sir.
Dama baban Badaru so nake mai magana game da Badaru ne.
Me ya faru da Badarun kuma?
Wallahi tun lokacin da ka ki amincewa akan ya auri 'yar gidan alkali Dukku, ya shiga wani yanayi marar daɗi, yana cikin tashin hankali. Shi ne yake ta kira na a waya yana damuna akan in zauna in roƙe ka ko Allah zai sa ka canja ra'ayinka a kai.
Baraka,
Kar fa ki manta ni ne na haifi Badaru. Ba zan taɓa yadda ɗana ya auri yarinyar da take da tabo ba.
To amma na ga ai.
Baraka, na dai gaya miki, ba zan taɓa yadda Badaru ya auri wannan yarinyar ba. Kar kuma ki manta, I am a soldier. My decision is final.
Wa za ka haɗa ni da shi ya zuba hannun jari?
Au, ni ne ma zan nemo maka wanda zai zuba hannun jari?
Tuna rasa ya zai.
Kaga ɗan Amerika. Nafsi nafsi kawai kowa ya ta kansa don ni ma ɗin nan da ganin ta kaina nake yi. Kaga tafiya ta.
Haba Malam Salaha. Hello? Gida da abokina. Eh, tike guy ne from America na garin daɗin kowa. Ka shigo garin daɗin kowa ne ko kuma kana riga? To wani alheri ne na zo maka da shi. Ka san na taɓa sara ma kaya da na kawo daga America wanda ka burge Hasiya. To yanzu ma na zo maka da wani business da zaka karu da shi. To shikenan ba ana abu. Kafa ka yi wasa fa saboda business ne wanda kai ka sani ka san bana maka wasa ba. To shikenan ba damuwa sai ka ƙara so.
Barau?
Alai Buba.
Gara da Allah ya sa na same ka. Ƙafa da ƙafa na zo gurin nan ya kai sau 5 ba na samun ka. Yanzu Barau, sai dai in dinga jin labari a gari a gurin mutane cewar Barau yana raba kuɗaɗe, yana ba mutane kuɗaɗensu. Amma ni ba za ka sanar da ni ba?
Buba kenan. To ai ba jari nake raba wa mutane ba. Riba ce nake raba musu. Kuma kai ma in ka yi haƙuri yanzu zan baka taka riba.
To amma Barau tsakanina da kai ko saboda ka zama abin da ka zama yanzu. Inda da ne ai za ka kira ni a waya ko kuma za ka je har ƙofar gidana tunda ƙofar gidan nawa ba baƙonka ba ne ka same ni. Amma kawai sai dai dinga jin maganganu a gari.
Alhaji Buba, duk ba haka ba ne. Ka san sha'ani yanzu yadda yake. Ka fahimta? Kawai ka yi haƙuri. Kuma kai da ka sa jarinka na naira miliyan 5, ya kamata a ce yanzu an baka riba ta miliyan 1. To amma saboda kasancewar tun safe nake zaune a nan, nake ta biyan mutane kuɗi. To kuma duk kuɗin sun riga sun ƙare, wallahi yanzu gaba ɗaya babu kashi a nan. Naira 500,000 kawai za ka iya samu.
Wallahi ba zan karɓa ba. 500,000 ɗin me? In karɓi 100,000 me zan yi da ita? Kai, bari in gaya maka wani magana guda ɗaya. Na rantse da Allah dan karɓi dubu gara ka dawo min da kuɗi na gaba ɗaya naira miliyan 5.
Alhaji Buba, na gaya maka naira 500,000 za ka iya samu a yanzu. Kaga 500,000 gata. Wannan fa da ka gani ba jarin ka ba ce, ribar ka ce. Kuma nan da ɗan lokaci kaɗan zan kuma kiran ka karɓar ragowar kuɗinka. In kuma ka ga baka so to shikenan mayar da ita.
A ba ni.
To, ko kai fa.
Amma fa idan lokacin da ka ɗiban yayi baka ci komai ragowar kuɗin ba, wallahi tallahi zan ɗauki mataki, hukuma ce za ta raba ni da kai. Ba ni.
Na yadda.
Na ci na gyatse kan.
A wallahi kuwa.
Amma a gaskiya Lantana kin yi sa'a. Haƙurin da kika yi na rashin bature, gashi yanzu Allah ya miki sauyi da Alhaji Barau wanda ya fi shi nesa ba kusa ba.
To alhamdulillah ba abin da ran ce da Ubangiji sai dai in ce na gode mishi. Barau tsayayyen namiji ne mai alkhairi. So ba abin da zan ce da Ubangiji na sai dai in ce na gode wa Allah.
Gaskiya ne. Amma kuwa in dai haka ne, yana da kyau ki tashi tsaye, ki miƙe, ki mallaki abinki, ki riƙe shi gam. Akwai wani malami da na sani, na yadda da aikin shi sosai, dan aikinsa ci yake kamar yankan wuƙa in gaya miki.
Dakata don Allah Murja. Babu ta yadda za in ɗau kuɗi na in kai wani malamin tsibbi ko boka. Ba zai yiwu ba, ke kin sani. Ni na yarda da kissa da kisisi na gurin mallakan miji. Dan Allah ki daina kawo min wannan maganar. Ya isa haka.
Alo? Abban Asiya. To Abban Asiya, gani nan. Gani nan, gani nan ina tafi. To gani nan.
Tanko. Kai Tanko!
Ranka ya daɗe.
Yaya kai da na tura ku assignment kuma na zo na ganka a nan, me kake yi kenan?
Wallahi tallahi ranka ya daɗe, na rasa waye zan tunkara duk garin na ya zuba hannun jari. Wallahi duk inda na je kora ta ake, ya ce business ɗin ƙarya ne.
Rufe mun baki, makaryacin banza, makaryacin wofi. Kai ba tun yau na gane cewa kai mugun malalaci ba ne. Shi yasa daga yau na kore ka daga aiki a nan gurin.
I'm very double sorry oga, dan Allah kai haƙuri.
Rufe mun baki, you are fired.
Ka yi haƙuri in ci gaba da zama a gurinka.
Ka fita ka bani ofis. Malalaci.
Why? To me yasa babar ka bata ɗau wayana ba?
Hey! Murjeje kenan. A gara a sari a koma kan cica ya ce yaya.
Lallai kam.
Ina tabbatar miki. Duk sanda yake so ki zo gidan nan, babu wani wanda ya isa ya hana ki zo gidan nan. Babu shi, in gaya miki.
Ai ƙawata, ba sai kin faɗa ba. A gabana mai gidan ya faɗa akan idona.
Saboda haka in kika zo gidan nan ki yadda kike so da jib jib.
Kai. Wayo!
Wayo! Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah na!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wayo bayana! Wayo! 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 Wayo Allah bayana! Wayo!
Kin fa fara ƙure ni fa. Ki shiga hayyacinki, Lami.
Kana barin garin nan zan ba da goyon baya a ɗaura sha'awa aure. Kowa ma ya huta.
Hey, baba. Banda habaici da rashin mutunci ba abin da suke mu a cikin gidan nan.
What? Me kike faɗa min ne, Hansatu?
Abin da ka ji shi na gaya ma.
Tashar Arewa 24 tana goyon bayan yunkurin da gwamnati take yi 100% akan inganta zaman lafiya da tsaro a tsakanin al'ummarmu.